Sannan ranar Asabar da Lahadi suna zuwa Islamiyya kusa da gidansu har Afra. Arif ya cika shekara 2, King tare da twins ɗan Aisha sun zama suma shekara 2. Queen ce kaɗai ta Salma take shekara 1. Lokacin Salma tuni ta kusa haɗa digiri ɗinta. Salma ba ta laulayi kwata-kwata sai ɗan zazzaɓi kaɗan, saboda haka ba san har ta samu wani cikin ba. Har sai da Queen ta fara rashin lafiya sosai kamar za ta mutu. Suka je asibiti aka tabbatar Salma tana da wani cikin na wata 3 da kwanaki. Salma ta dinga kuka za a yi 2-0. Queen za ta mutu, gashi ba a san na cikin me za a haife shi da rai ko ba rai ba oho. Salma suna dawowa daga asibiti ta barke da sabon kuka ganin Queen kwance rai a hannun Allah. Yarinyar da aka samu da kyar. Naim shi kanshi ya tsorata haka suka kwashi Queen tare da koma asibiti aka ba su gado. Yan uwa da abokan arziki suna zuwa dubiya sosai, sun yi wajen sati ɗaya a asibiti sannan Queen ta ji sauƙi, aka ce ta ci gaba da bata nono za ta warke a hankali. Bayan an sallamo su, Zainura da Afra suna fatan Salma. Zainura ta kalli Salma ta sheke da dariya tare da cewa daɗi miji. Salma, ina faɗa miki jarabar ki ta yi yawa, kullum manne da miji ba dole haka ta faru ba. Ki gode wa Allah da ba watan Queen ɗaya da haihuwa ba ya miki wani. Shi yasa na baki shawara tunda mai tarko ta yi yawa ki je asibiti a ɗan yi miki family planning, idan kin yaye ta sai ki daina ki saki mahaifa ki ƙaro wani, amma kika ce ke ba kya samun ciki da wuri daga ba dan baki samu da wuri a farko ba tunanin ki haka kike ke ta daban ce. Afra ma dariya ta dinga yi. Salma ta harari Zainura tare da cewa to yar iska ke ba manyar bace, ai na ga kin fi ni ma za ki wani dame ni. Zainura tana dariya ta ce wannan kuma daban ne, ai dole a so shi saboda ya fi komai. Salma ce tana dariya ta ɗan buge mata baki, ke kika sani, kin san dai honi yana gida yana bedroom, kar ki jawo min ya ce ina tona masa asiri, ni dai ki bani maganin da kika ce za ki kawo min kawai. Zainura ta miƙa Salma leda ta ce, kafin ki kwanta za ki sha kullum cokali 3. Afra ta ce, wannan maganin yana yi sosai wallahi, kawai ina shan wahala a hannunsa ne. Zainura ta ce, yarinya ki daina wani lango, ki zage, ai harkar nan har da ke. Salma ta yi dariya ƙasa-ƙasa tare da miƙa wa Zainura hannu suka tafa, ta ce, irinsa nake nema. Zainura ta yi ƙasa da murya, ki duba ciki akwai ma babu abin da babu, ke dai ki yi amfani da shi yadda ya dace. Sallama suka yi suka wuce. Queen ta samu lafiya, Salma ciki yana ta girma, kowa ya san labarin cikin Salma. Lokacin da ta gama digiri ɗinta lokacin ta kusa haihuwa. Momi kullum suna zuwa duba Salma har Allah ya sa ta haihu lafiya a asibiti, mace ta ƙara haihuwa kyakkyawa da ita. Murna wajen Na'im da sauran dangi ba a magana. Still wannan lokacin Salma ma tana gidan dada wajen iyayenta su Ummito, can za ta yi jego. Ranar suna yarinya aka raɗa mata Ummu Sulaim, suna ce mata Sulaim. Bayan Salma ta yi 40 suka tattara su Zainura gaba ɗaya suka tafi Umara. Bayan shekara 2 Queen ta fara zuwa makaranta, yarinya kamar Balarabiya, ga farin jini, ga ta da hankali da nutsuwa ba hayaniya. Haka ƙanwarta Sulaima. Lokacin Zainura tana da ciki tare da Aisha, sai da suka haifi yara na biyu sannan Afra ma ta ƙara samun ciki na biyu har Allah ya sa ta haifi mace ita ma ta biyu. Shekara bayan shekara 3 duk sun ƙara haihuwar na uku. Zainura namiji aka sa mai Umar, Afra namiji Rayyan. Aisha kuwa ta ce sai ta huta da yawa za ta ƙara, tun da farko biyu ta haifa yanzu ita ma uku gare ta. Zainura ma sun yi fulanin sai baba ta gani za su ƙara haihuwa, sai uban gyaran jiki da soyayya suke kwasa kamar sababbin amare, haka suke kullum ba canji. Salma kuwa uban soyayya Na'im ya ce shi bai san a yi ta haihuwa ana shan wahala har a yi Har a zo a samu wani. Sai dai Salma ta yi planning tun daga haihuwa biyu, Slim da Queen, ba ta ƙara ba, ya ce ba yanzu ba. Idan ka ga su Zainura da yaransu, karan sai ba a Najeriya suke zama ba, saboda yadda suke kyalle da sheƙi gami da kyau. Yanzu yaran Queen da su Arif tare da King dukkaninsu tare direba ke kai su makaranta. Queen da King ba sa shiri sam saboda King girman kai ne da shi, bai son hayaniya, ita kuma Queen akwai surutu, sai su yi ta faɗa. Arif kuwa gentle ne, baya shiga harkar wani bari a yi faɗa da shi. Duk weekend gidan Momi suke yin sa ko gidan Dada, har Sulaim da sauran ana kai su. Zainura uwar yara ita ce ke kai su wajejen wasanni, yara suna zagayawa. Gashi tana biye musu a yi ta shirme, shi yasa kullum suna gidan Irfan idan ba makaranta. Dan ma Irfan ya ce takura masa suke su hana shi soyayya. Sai dai ya musu wayo ya tattara su ya kai su gidan Hunaif. Shi ma Hunaif ya dinga masifa ya haɗa har nasa ya ce su koma part ɗin Salma. Sun san ma Na'im ba zai bari su cika masa kunne da hayaniya ba. Bare Salma da ba ta bari su yi wasa, har su Queen duk ba ta bari su yi wasa, wai suna ɓata mata gida. Shi yasa yanzu duk sun fi zama gidan Momi, daga can ake kai su makaranta har Sulaim. Umar da su Rayyan ne kawai suke zama wajen iyayensu saboda sun yi kankanta. Queen ta fi sabawa da Umma tare da Malam Magaji, ko gidan Momi suka je to fa ɓangaren suke tafiya, haka King ɗin ma yake faɗa. Tunda su Salma suka gama sabis, Na'im ya ce to ba za ta yi aiki ba ko ɗaya, haka ma Zainura, dukkaninsu ba wacce za ta yi aiki. Aisha ce kawai Dr. Aliyu ya sa Na'im ya ba ta kamfani ɗaya take kula da shi saboda ya ga tana son aikin. Duk ƙawayen Zainura na ƙauye su Zainab wanda duk sun yi aure suna zaune cikin birni, su ma da yaransu suna zaune da mazajensu lafiya, sannan suna zumunci da su Salma. Gaba ɗaya abin ya canja, suna waya a junansu, a yi hira, a yi dariya, a yi shewa. Yanzu duk sun waye sun goge, suna chatting a WhatsApp group ɗinsu guda Salma ta buɗe. Musamman idan ta kama suna kawowa su Zainura ziyara, kuma su ma suna ziyartar su ɗaya bayan ɗaya. Ƙarfe 8 yau ne Zainura ta cika shekara 24, yau ne birthday ɗinta, sai murna ake yi, ta ce sam sai ta haɗa shagali ƙarami a gidansu. Dada Ummitu, Umma, Momi, sai Na'im, Salma, Hunaif, Afra, sai Uga Irfan tare da yaransu duk sun ci uban wanka, kowanne da kalar haɗewar da ya yi kamar za a je fati, duk suna falon. Zainura wanda ya ci uban kwalliya iri-iri ko'ina, wuta iri-iri da walwali na tashi, ga abinci an shirya ba kalar da babu a wajen tare da katon birthday cake ɗinta na alfarma wanda Irfan ya siya mata. Kiɗa speaker ne ke tashi sai mai ɗanɗano. Na'im ya kashe kiɗa ya ce bari a fara da addu'a. Nan Irfan ya miƙe a tsakiyarsu suka dinga kwarara addu'a wa family Zainura tare da al'ummar musulmai. Bayan an shafa, Zainura ta miƙe cikin gown 'yar gaske kamar wata amarya, ta ci uban kyau. Ta ce, "Jama'a, 'yan uwa maza da mata, yara na, musamman mijina." Sai aka kwashe da dariya. Aisha ta ce, "Momi na wajen fa?" Zainura ta rufe ido ta buɗe ta ce, "Ina matuƙar godiya da halartar ku wannan taro nawa, na gode sosai. Allah ya ja kwana, ya bani rai da lafiya mai amfani, ya sa mu a aljanna." Irfan ya kwalla da ƙarfi ya ce, "Eh diya, amin," tare da ɗage ƙafa ɗaya sama. Wai ya ɗaga mata ƙafa ta shiga aljanna tunda an ce aljannar mata na ƙasan ƙafafun mazajensu. Dariya da tafi aka yi sosai. Momi har da dukan Irfan a kafaɗa, "Baka da kunya ko?" Na'im ne ya miƙe shi ma ya ce, "Ina mai farin cikin sanar da ku Salma ta tana da cikin wata 2." Sai murna da addu'a ake. Salma ta buya a bayan kujera wai kunya.
Yaran kuwa sai tsalle suke za su yi ƙanwa ko ƙani. Hunaif ma ya miƙe da abin da ba abin da ya yi sai ya ce, tunda abin son kai ne, ni ma ina miƙa jinjinata da godiya ga rabin rayuwa ta, ruhi na kuma ɓarin jikina Afra. Ummita ta ce ku tashi mu tafi, wannan harkar ba ta manya ba ce. Umma ma ta ce ai ba kunya ce da su ba. Kalli Na'im tare da cewa dama ɗan na daɗe da sanin baka da kunya. Dariya ya ce afuwan Umma, na manta kina wajen. Umma ta ce jibi shi da Allah, a ƙauye menene baka yi na fitsara ba. Dada kuwa rankwashi ta zubawa Hunaif, sannan suka fita tare da shiga mota, direba ya ja su suka tafi. Kek Zainura ta yanka tare da bawa Irfan, shi ma ya bata. Falo ya ɗau tafi ana happy birthday. Na'im ne ma ya sa waƙar birthday ɗin ta Turawa. Bayan an gama Hunaif ya ce, me yasa aka kawo yaran nan yanzu? Ba zan iya rawa a gabansu ba wallahi. An cuce shi da aka zo da su. Nan Irfan ya ce a sa direba ya kai su gidan momi, ai gobe ba makaranta. Kiɗa aka sa wa yaran suka dinga rawa, sannan aka zuba su a mota, direba ya kai wa momi su. Hunaif ya ja hannun Afra sai da suka cashe. Irfan da Na'im dama ba sa rawa, su dariya kawai suke yi yanda Hunaif ke cashewa. Zainura ta ce sai ta yi, Irfan ya ce kaɗan za ta yi. Ta shiga ta ɗan taka ta zauna ana dariya. Aisha ma ta tashi ta zauna. Salma ta miƙe, Na'im ya riƙe ta tare da jawo ta jikinsa ya ce a'a, ƙannen miji ne, ba fa maharamanki ba ne. Kwanciya ta yi a jikinsa tana masa magana a kunne yana dariya. Dr. Aliyu ya zo ɗaukan Aisha ya yi mamakin ganin yadda aka ci aka sha ake ta faman shagali. Abu ƙarami sun mai da shi babba, ashe da gaske suke abin. Shi ma sai da ya zauna aka yi da shi sannan ya ce bacci yake ji. Aisha ta tashi su tafi. Hunaif ya ɗauki Afra daga cewa za ta gyara fuskarta suka shige bedroom na ƙasa da ke falon. Ba su fito ba, suna can sun sa kima suna soyayyarsu. Irfan ya ce Zainura ta zo ta canja masa kaya shi ma tunda suka shiga ko labarin su ba a ƙara ji ba. Na'im ya ce Salma ta tashi su tafi gidansu, suka tafi tare da ajiyewa Zainura gift ɗinta, suna zuwa suka faɗa shagalinsu. Hunaif dai a gidan Irfan suka kwana, washe gari suka tafi fat ɗinsu. Da safe da wuri momi ta sa aka kawo da musu da yaransu sun dame ta da surutun tsiya. Sai ga Dr. Aliyu mijin Aisha ya zo ɗaukan su za su yi hutu a gidansa. Da tsalle da ihu suka bi shi za su je wajen twins. Salma tana kallon yadda King yake uban iya yi kamar babba, sai ka ce king ɗin gaske. Queen kuma kamar wata budurwarsa, sai wani basarwa take irin bai dame ta ba. Abin dariya yake bawa Na'im da Salma, har so suke King ya zo gidansu su kwashi kallo yadda yake nuna sarauta da gadara ga iyayen tsiya. Salma tana saman bedroom jikin window ta ɗage labule tana leƙen yaran har suka bar gidan ta baya. Na'im ne ya rungumo ta ya ce wato yaranmu kike ta kallo ko? Ni ba za a ji da ni ba. Bayan wata 8 Allah ya sa Salma ta haifo ɗanta namiji sak Na'im, ƙato lafiyayye, ya ci sunan baban Salma wanda ya rasu. Salma ta ce shi Prince za a dinga ce mishi idan an haifi wata mace ko Zainura ko Afra sai a sa mata Princess. Wannan family ba ƙaramar rayuwa mai daɗi suke ba, sai dai abin da ba a rasa ba na rayuwa. Amma alhamdulillah suna zaune lafiya gwanin sha'awa. Salma ta yi 40, Na'im yau ango yake sai zumuɗi da murna ya rasa inda zai sa kanshi. Salma ta sha gyara da kyau, wata arniyar rigar bacci ta sa da ita kwara babu. Gashinta ya sha gyara. Na'im yana zuwa sunkutar ta yi ya ɗora ta bisa gado ya ja musu blanket. Alhamdulillah, duka duka a nan wannan littafi ya zo ƙarshe mai suna Kamar Su Ce Ɗaya. Da fatan amfana an yi amfani da abin da yake ciki. Ai min afuwa in ji marubuciyar.
Idan an samu kuskure ko wani abu da bai yi ba, dole dama sai da kuskure, ɗan adam ajizi ne. Duka-duka nima a nan nake dakatawa a ƙarshen wannan littafin mai suna Kamar Su Ce Ɗaya. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake cewa mu haɗe a cikin sabon labarin da na fara kawo muku mai suna Lamarin Ƙaddarar Aure Na, wanda marubuciya Zainab Habib ta rubuta, wato Mom Islam. Da fatan za ku ji daɗin wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam, kwana lafiya.